Da yawan mutanenmu sun rafkana game da al'amarin social media. Sun ɗauke shi wata hanya ce ta baɗala da sabon Allah, wata hanya ce da za su gurguntar da kansu da al'ummarsu ta wannan hanya. Ka duba yadda yau 'yan mata suka fantsama a harkan social media, kuma fantsama na rashin mafaɗi, fantsama na rashin manufa. Ka dubi abin da ke faruwa a TikTok. Yadda za ka kalli abin da ke faruwa a TikTok daban da yadda wadda ya haifi 'ya'yan da suka zama 'yan mata zai kalla. Ku mata, ku iyaye ne na al'umma. Idan kuka sa hannu a aikin alkhairi, za a kai zuwa ga nasara. In kun cire hannunku, al'umma za ta rubta, al'ummarku za ta rubta. Ki farka, ki dubi me kike yi da yake riba ne a rayuwarki, me faɗuwa a rayuwarki. Ki yi nazari, me kike yi wadda zai cutar da al'ummarki, me kike yi wadda zai amfani al'ummarki, me kike yi wadda zai cutar da lahirarki, me kike yi wadda zai amfani ki a lahirarki. Ke gudanki gudanki akwai manufar da ta sa Allah ya halicce ki. Ayi hasabul insanu an yutraka suda. Allah ya ce na halicce ku ne haka kawai, ba wata manufa, kowa ya je yayi abin da yake so. Allah ya ce kuna jin haka na halicce ku? Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Allah ya ce yanzu kuna zato na halicce ku ne kara zube, kowa yayi abin da ya ga dama? Allah ya ce kun ɗauka a haka na halicce ku? Ɗaya daga cikin abin da duk wanda yake mu'amala da social media ya kamata ya dinga kwana da shi yana tashi da shi, shine akwai ran da za ka tsaya a gaban Allah a tada maganan social media. Wannan kafarka wani abu ne yanke, wallahi kar ka raba ɗayan biyu. Wallahi ba abin da za ka yi a kafan social media ba a tada maganan baranan alkiyama. Wannan ka kwan da sanin haka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Adi bin Hatim, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Annabi ya ce babu wani ɗaya daga cikinku, ba wani ɗaya daga cikinku, ka kalli girman maganar, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Babu ɗaya daga cikin ku face Allah zai yi magana da shi kai tsaye, babu ɗan tarjama. Ba wahayi zai yi ko saƙo zai bayar a gaya maka ba, shi da kansa zai yi magana da kai kai tsaye.